مدخل صدق صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Ba su ji ba.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Ba su ji ba.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
One blow seven die.
إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wai ka sai
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التبديل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan gari na Zindar. Bahaushe ya ce Damagaram, a cikin wannan babban jamhuriya ta Nijar, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ina addu'a ga Alhaji Usman Otete, wanda ya kai goro ya kai mari domin wannan gayyata. Ban gane sirrin ba sai yanzu da aka gwada mun mahaifinsa a filin wa'azi. Na kalle shi na ga ya sha suna ya ƙoshi ba kurɓaye ba. Na ce to ga inda sirrin nan yake, kaga dattijon nan shi yake wa yaron nan addu'a. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sheikh Ilyas Zindar, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wannan dattijon malami, samun ka da muka yi Afirka Ba ƙaramin alkhairi ba ne ga sunna. Yana daga cikin turaku waɗanda suka tallabe sunna. Kun san Damagaram Allah ya mata albarka. Har yau ba mu mantawa da su Alhaji Hamisu Mai Kwano. Bayan Allah da suka cire dukiyarsu, Allah ka sa yana cikin aljannar Firdausi. Suka cire dukiyarsu suka yi wa addinin musulunci hidima, suka yi wa sunna hidima. Bayan sun wuce kuma ga matasa na tasowa. Iza sayyidun minna khala qama sayyidun qa'ulu bima qala al-kiramu fa'ulu wama ukhmidat narun lana duna tariqin wama dhammana fi nazilina nazilu. Ita sunna Allah ya mata wata irin wato karama. Duk lokacin da aka rasa wani gwarzo, sai wasu gwara za su sake tasowa. A Yamai da muka rasa mutane masu hidima wa sunna irin su Alhaji Himadu da sauran 'yan uwa, muka rasa irin su Alhaji Kadiri da sauran 'yan uwa. Yanzu matasa suna nan, Allah maɗaukin sarki yana tasowa da su. Idan ka je Maradi, shekaru ya fara kama su Alhaji Rabi ɗan Caduwa. Akwai wasu matasa na nan 'yan gaba dai gaba, 'yan ko sunna ko kafar katako. Duk inda ka je, dattawa suna ƙara shekaru, matasa suna tasowa. Wannan ya nuna suna forward ever, backward never. Ya kamata a ce mun shigo garin Damagaram tun jiya. Mun shirya da alaramma za mu taso daga birnin tarayya Abuja. Muka yi bukin jirgi da zai kawo mu Katsina, wanda zai taso ƙarfe 3. Mu sauka Katsina ƙarfe 4, in Allah ya yarda zuwa ƙarfe 7 ko wani abu mai kama da haka mu shigo garin Damagaram. Amma jirgin mu sai ya zama an yi delay, an jinkirta shi cewa sai ƙarfe 7. Na ce alarama, in ma wani ɗan ƙaramin shedan ne mu yi maganin shi, sake mana bukin ɗin wani jirgi. Ba jirgin da zai zo Katsina sai wanda zai zo Kano. Na ce yi mana wanda zai zo Kano ne. Mu tashi da mota daga Kano mu tunkari Damagaram. Bayan an yi bukin, shi ma jirgin sai aka yi masa delay. Shi kan ba zuwa ƙarfe 7 ba, zuwa ƙarfe 9 na dare. To sai na tuno da wani abu da ya faru. Wani dattijo yana tare da 'ya'yansa, sai yara suka tashi suna kirari. Wannan yaron ya ce ni ne giwa, wannan ya ce ni ne zaki, wannan ya ce ni ne damisa, ɗan auta ya ce ni ne biri. Ashe uban yana kusa yana ji. Ya ce kai na auta da rashin hankali, ana zaɓen dabbobin ƙwarai sai ka zaɓi biri, maza canja ka zaɓi wata. Sai ya shiru ya ce ni ne alade. Uban ya ce ɗan auta koma birinka, koma. Wannan ya sa na ce ana raba ya ce na ce mu koma jirgin Katsina na. Wannan ya jawo muka kwana a cikin garin Katsina, sai yau muka taso muka shigo Damagaram zuwa ƙarfe 2. Wani ikon Allah, shugabanni sun kai mana ziyara, suka ce za a fara wa'azi bayan sallar magariba illa ma sha Allah. To mun saba a Yamai sai a fara wa'azi bayan sallar magariba tashi ƙarfe 1 na dare. Sai muka ɗauka irin wannan wa'azin ne. Saboda haka muka sha girki, muka yi wanka, kawai muka zauna muna jira a zo a sanar da mu fita filin wa'azi. Sai ga Farfesa Mansur ya kira da ya ce ai wa'azin an kusa a tashi. Wal fauru da gaggautawa fararu farilla ne. To amma na san cewa irin manya-manyan malaman da na gani a wannan wuri, ko da ba mu samu damar izowa ba, in Allah ya yarda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Wa'azi kan yau ba wai ka ji shi kawai ba, sai ka gan shi da idonka. In kana so ma har ka dan taba haka ka ce Allah sarki wa'azi, ashe da ba haka kake. To ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maƙiya kun makara, wallahi sun makara, sun makara.
Too late to cry when the head is cut off. Kun san dalilin da yasa an faɗi wannan magana? Zumuncin da Allah ya haɗa da Ahlus sunna da musulunci da musulmai a Afirka, wallahi warware shi uwar kuturu ma ta yi kaɗan. Wannan al'ummar babu mai iya raba ta. Babu mai me? Babu mai iya raba wannan al'ummar. Al'umma ce da Allah ya mata albarka. Al'umma ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Bayin Allah na kware sun mata addu'a. Yadda wannan al'umma sunna take tafiya a Afirka, in Allah yadda haka za mu ci gaba da tafiya har mu koma zuwa ga Allah. Inda muka tsaya, masu tasowa ba don muke so su tsaya ba. In Allah ya yarda sai sun wuce, sai mun kai matsayin da za mu yi sidiyaho ta Ahlus sunna na Afirka da za mu dunkule, mu cure, mu mulmule gaba ɗaya lokaci ɗaya. In Allah ya yarda sai mun ga wannan da ƙarfin Allah. Allah ka gafarta mana. Ƙasashe guda uku Allah ya musu albarka. Ƙasar Najeriya Allah ya mata albarka. Jamhuriyar Nijar Allah ya yi mata albarka. Ƙasar Ghana Allah ya yi mata albarka. Waɗannan ƙasashe guda uku suke tallabe da tafiyar suna a Afirka. Allah da ya tashi gwada wani ikonsa, ɗaukar nauyin ya haɗa sunna a Afirka gaba ɗayanta, sai Allah ya danka a hannun mutanen Nijar. Ku mutanen Nijar ku ke gudanar da nauyin sunna da da'awa ta sunna a Afirka gaba ɗayanta. Idan ba ku sani ba, za ku sani yau da yardar Allah. Ɗaukan nauyin da'awa ta sunna a ƙasashen Turai da Amerika sai Allah ya danka a hannun mutanen Ghana. Maluman da za su zagaye duniya su yi da'awa su yaɗa ta, wannan kuma sai Allah ya danka a hannun Najeriya. Wannan shi da kason da Allah maɗaukin sarki yi. Shi yasa zaka ga maluman Najeriya Allah ya ba su iko da dama, ba lungu da saƙo da ke Afirka da ba su isa sun isar da da'awa ba. Ba lungu da saƙo da ke Turai da ba su je sun yi da'awa ba. Ba lungu da saƙo da ke Amerika da ba su je sun yi da'awa ba. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Duk inda muka je da'awa a Afirka, masu ba mu masauki, su ba mu abinci, su ba da motocin da za a yi da'awa a shiga kowane lungu da saƙo, wallahi mutanen Nijar ne. In mun zo nan Nijar ba sai na faɗa ba. Ko ɗazu da aka gasa wasu raguna aka sassara aka kawo, na ce, "O rago, kana ganin rashin mutunci a Nijar." Na ce in kaga ka zauna lafiya, masu wa'azin musulunci ba su zo ba. To ba a Nijar ne kawai ba. Idan muka je da'awa ƙasar Ghana, masu masaukin da'awa da ba mu masauki da ba mu rusa-rusan motoci, a yi convoy da kwarjinin sunna a shiga kowane lungu da saƙo na Ghana a isar da saƙo, mutanen Nijar ne. Je ka samu su Sheikh Muhammad Umar. Daga ina suka je Ghana? Daga nan Nijar. Masu masaukinmu a Tetegu, su Alhaji Isa, su Alhaji Saini, su Alhaji Yunus. Za a ba da abun hawa, a yi abinci, a ɗauki motoci, ko nawa za su kashe, sun daina komai. Su ne kwamandojin agaji. Ko kwanan nan ɗaya daga cikinsu ya gina wani irin shirgegen masallaci, kwamanda na agaji. Ko a Madina aka gina wannan masallacin ya kai aje a duba. Wallahi daga nan Nijar suka je suka yi. Idan ka bar nan, je ka Cote d'Ivoire, je Abidjan. Suwaye masu babu masauki da ɗaukar nauyin da'awa a wurin? 'Yan Nijar ne, mutanen Tawa suna nan, su Sheikh Abdulsalam, su Alhaji Mika, su Alhaji Salihu.
Suna nan su Alhaji Ibrahim Gaya, in ka je Cote d'Ivoire suna nan sun yi kaka gida, sun ɗauki sunna sun cika ƙasar Cote d'Ivoire da ita. In ka je Abidjan sun kai sunna, in ka je Yamoussoukro sun kai sunna, in ka je Bouake sun kai sunna, in ka je San Pedro sun kai sunna, sun kai sun yada sun tura ta. Mutanen ku ne daga Nijar. Ba ɗan Najeriya ko ƙwara ɗaya da za a gani. Ba mutanen sauran ƙasashen Afirka, mutanen ku ne daga nan Nijar. Lokacin da Toro a nan ƙasar Tawa, Shehu Ɗan Fodiyo ma ya zauna a gari. Dattawa da suka sha bidiya, duk yaran Ahlus Sunna suka kore su. Yaran suka yi ƙaura, suka hijira, matasa suka koma zuwa ƙasar Cote d'Ivoire suka ta kasuwa. Allah ya sa wa kasuwancinsu albarka. Suka zo suka sai katafaren fili a Toro. Suka ce ba za su yi lancin ba, su za su rinka haɗa kuɗi ga abin da kowa zai bayar a sati. Mai karɓar kuɗin ya ce tun da aka fara masallacin har aka ƙare, ban taɓa zuwa wajen wani karɓar kuɗi ya ce ka je ka dawo an jima ba. Suka gina masallacin da duk ƙasar Tawa ba masallaci kamar shi. Daga Abidjan suka gayyace mu, da ni da Alaramma da mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ka gafarta masa. Muka je aka buɗe masallacin, mai girma sarkin Tawa ya zo, gwamnan Tawa ya zo, aka yi wani irin ambaliya aka cike garin. Limamin 'yan bidi'a na garin da aka zo aka buɗe masallaci ya tara dattawa ya ce wallahi yaran nan suna kan sunna, ni na sauka daga limanci na zama mamu kuma na koma masallacinsu. A ina aka yi wannan? A nan Nijar. Idan ka je Togo, je Lome, waɗanda suka kai da'awa aka yi ta ɗauki ba daɗi, maluman ku daga nan Nijar ne aka je aka yi. Duk inda ka zagaya Afirka, idan ana maganar da'awa, waɗanda za ka samu 'yan sahun gaba su ne mutanen Nijar. Mun je Gabon, Libreville, waɗanda muka samu Allah ya danka da'awa a hannunsu suna gwagwarmaya, suke ɗaukar nauyin masu wa'azi, ba wasu ba ne, mutanen Nijar ne. Amma yanzu idan ka tashi ka je kan London a Turai, masu ba mu masaukin baƙi irin su Alhaji Fuad, su ko matasan Ghana ne, Allah kai musu albarka. Idan ka je ka Germany, ka je Hamburg, Masjidin Rahama, waɗanda su ne jagororin da'awa a masallacin mutanen ina ne? Mutanen Ghana ne. Idan ka je ka Vicenza a ƙasar Italy, inda kusan nan ne santa na da'awa na Italy, duk matasan da ke gwagwarmayar da'awa a wurin mutanen Ghana ne. Za mu zo mu sauka a Milan, su jerin gwanon motoci tun daga Vicenza har zuwa Milan, su je su taro mu. Italy gaba ɗaya babu jihar da ba za ta zo ba, a zo a yi wa'azi a tsara yadda za a yi da'awa. Idan ka bar nan ka je America, in ka je New York, in ka je Mount Hope, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida. In ka je Masjidu Siddiq, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida a nan Bronx. In ka je masallaci 'yan ƙasa, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida. Duk inda za ka zagaya da'awa a Europe da America, waɗanda za ka samu su baka masauki a isar da saƙon Allah mutanen Ghana ne. Ku kun kame Afirka gam, su sun kafe Europe da ina da Amurka. Mu kuma Najeriya sai Allah ya ba mu malaman da za su zagaya ko ina su yi wa'azi. Shi yasa malami kana nan zaune a Nijar, ƙauyen da muka shiga a Nijar muka yi wa'azi, kai ɗan Nijar ɗin baka je ƙauyen ba. Ƙarya nake. Ba ina magana su ma Malam Abubakar Giro Argungu ba. Ba ina magana su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da suka fara kamin musan za mu taso ba. Ba ina magana su Malam Habibu Yahaya Kaura da su Alarabba Abubakar Adam da suka fara aiki kamin mu taso Allah ya karɓi aikin ya danka a hannunmu, ba su muke magana ba. Mu ma da muka zo daga baya-baya, idan za ka shigo nan Zindar, idan ka shigo tun daga Mai Mujiya, ka shigo Mata Mai, ka shigo nan Zindar, ko kuma ka shigo ta Mai Gatari, ka shigo ta Jeka da Manda, ka dirje Dingas, Magarya, ka faɗo na cikin gari. Daga nan in ka tashi ka shiga Tanus, ka dangana da Agades, ka dangana da Arlit, Idan ka tashi daga Konni ka shigo Tsarnawa, ka shiga gidan Iddar, ka shiga Ba da Gishiri, ka kurɗa ka shiga Illela Umani, sai ka dangana da Tawa. In ka ga dama taso daga Maraɗi, shiga Tasawa kawo nan, ko daga Maraɗin ka nausa faɗa tsibirin Gobir, faɗa gidan Runji, tsallaka faɗa Buza, tsallaka Jelaba, tsallaka Ebohama, tsallaka Barzanga, tsallaka Tamaske, tsallaka Tawa, tsallaka Afalla, tsallaka Insafare, tsallaka, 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 tsallaka. Daga Yabai tsallaka Tilaberi. In ka ga dama nausa kai nan ka shiga Namunu a cikin Burkina. In ka ga dama yi wa Gadugu, shiga Bobo, tsallaka Yangurgu, kada shiga Buwake, kada shiga Yamaskoro, kada. Idan ka je ƙasar Ghana, tun daga bangonta na farko har zuwa bangonta na ƙarshe, babu inda Allah bai kai ƙofar mun isar da saƙon sunna ba. In ka shiga Turai, tun daga Ingila, shiga Italy, shiga Faransa, matsiyata da masu shiga Belgium, Brussels, shiga Holland, Netherlands, tsallaka shiga Italy, tsallaka kai dangana da Rome, hafa da farfaro mun shiga, kuma mun faɗi saƙon Allah. Shiga Spain, tsallaka America, New York, je Atlanta, Georgia, tsallaka Washington, tsallaka Virginia, tsallaka Maryland, tsallaka Delaware, tsallaka Pennsylvania, tsallaka New Jersey. Maluman Najeriya su Allah ya ba wannan ikon. Shi yasa waɗannan ƙasashe guda uku matuƙar suna nan dunkule, bid'a matsiyaciya ba sai su samu gindin zama Afirka ba. To sai yanzu ka zo ka ce wa za ka raba wayan nan. Lokacin da ake ƙoƙarin sai an raba mu, sai zama lokacin Allah yake ƙara dunkule mu. Nijar na daga ƙasar ta fi ko ina girma malaman addini. Amma wallahi tun da nake zuwa Nijar ban taɓa ganin soyayya da ƙauna kamar wannan karan ba. Ana rama gaskiya na faɗa ko ƙarya nake? Tun da muka shigo, duk inda jami'an tsaro suke jira ake yi mota mu ta iso, za su taso a kewaye mu sauko a yi hotuna, su ce mana a mana addu'a, a musu addu'a, su ce a wa Nijar addu'a, a mata addu'a, su ce a wa shugaba Cani addu'a, a masa addu'a, su ce a da mun matsa gaba a zo a kewaye daga mai mujiya. Kamin mu shigo nan, ni ba san awa nawa muka yi ba, har sai da nace wai ba da magaran da na sani ba ce, ya aka kasa kawowa? Ana rama ya ce ya za a kawo ko ina muka je jama'a sun cika sun tare. Wanda yake Najeriya sai ya ɗauka an ka shigo Nijar kamun 'yan Najeriya ake ana yankawa. Idan ka ji jita-jita da shaidanu ke yadawa. To ku saurara, a irin wannan lokaci na fitina da yada jita-jita da yada ƙarya da ƙulla sharri, sai an raba masoya, sai an raba 'yan tawaye. Menene ku kuma Allah ya ɗora muku ku yi a wannan lokaci? Ku saurara ku ci. Uqbatu ibnu Amir yace da tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan irin wannan yanayi ya same mu ya zamu yi ya Rasulullah? Ya zamu idan muka samu kanmu a irin wannan yanayi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wasu shawarwari guda uku. Yace idan an zo an samu kai a irin wannan yanayi, abu na farko da zaka yi shine amsik alayka lisanak. Wannan harshen naka kare shi, sawa harshen ka takunkumi.
Kar ka yadda ka sake harshenka. Ne da aka zo ana magana ka sake kai ta babatu, kai ta surutu, ba wanda ya saka. Yanzu an bullo da wata shegantaka, akwai abin da ake cewa réseaux sociaux. Shi ake amfani da shi sai a gigita al'umma. Idan ka nemi su wane ne kuma a fili ka neme su ka rasa suwaye. Amma idan ka shiga cikin social media sai ka ɗauka cewa kamin minti 5 wuta ma za ta kama. Amma idan ka zo ka ce to wai ina suke, wai da waye da waye ne. Idan ka shiga Najeriya neman su kace wai ina kuke a cikin Najeriya, waye da waye, ka neme su ka rasa. Amfanin hura wannan wutar da suke yi domin su samu masu rauni su kwashe su. Masu raunin nan akwai su a cikin 'yan kasuwa, masu raunin nan akwai su a cikin 'yan lakwal, masu raunin nan akwai su hatta a cikin malamin addini. In aka kada guguwa sai ya rude ya ɗauka ra'ayin jama'a ne. In aka rashin sa'a malamin shi kuma dan bautar jama'a ne. Da inda jama'a ya ga bakin su ya karkata zai ce musu eh ta nan Allah ya ce a tofar da yawu. To daga nan sai ya kwashe shi. A irin wannan yanayin kar ka yadda ka faɗi kalmar sharri akan ƴan uwanka musulmi. Karka yadda. Karka yadda ka faɗi mummunan kalma akan ɗan uwanka musulmi. Ɗan uwanka musulmin nan kuma a Nijar yake ko ɗan uwanka musulmin a Najeriya yake? A'a, da Najeriya da Nijar duk da ba daga baya aka sa musu suna ba? Kamin a sa musu suna ba musulmai? Ba bature ne zo ya raba mu ya ce nan sunan shi Najeriya nan sunan shi Nijar ba? Wata matan mata je gaida ubanta ta bar mijinta a baya da yayanta aka ce kin je kenan. Wata tsohuwa ta je ziyara aka ce ai shikenan. Ta ce ya zan koma ga yayana, aka ce sai ki passport. Ta ce me passport, ba ta taba jin sunan shi ba. Wani ya je gona ya ban matarsa da yayansa aka ce an ja layi ya zama dan Nijar, matarsa suna Najeriya. Ku ba ni dama in koma, aka ce ka koma ina? Aka ce ai yanzu kai ba dan can mana. Yace mata na fa, aka ce su yan Najeriya ne. Ya zan yi gano su? Aka ce je kai passport. Menene passport? Bai san passport ba. Kan ka zama ɗan Najeriya kai musulmi ne. Kan ka zama ɗan Nijar kai musulmi ne. Tinƙaho da ni ɗan Najeriya ne wahalar da kanka kawai kake yi. Tinƙaho da kai ɗan Nijar ne wahalar da kanka kawai kake yi. Yi tinƙaho da kai musulmi ne. In ka ce uwarka da ubanka su ne Najeriya, Allah ya baka sa'a. In ka ce uwarka da ubanka su ne Nijar, Allah ya baka sa'a. Amma ni Allah ka shaida abil islamu la amari siwahu. Allah ka zama shaida ubana shine musulunci. Ubana shine musulunci. Duk musulmi a Nijar yake ubanmu ɗaya. A Ghana yake ubanmu ɗaya. Cote d'Ivoire ubanmu ɗaya. A Ingila yake ubanmu ɗaya. A Faransa yake ubanmu ɗaya. Ni ban da wani uba sai musulunci. Yayin da masu tinkaho da kabila suke, Allah ya ba su sa'a. Masu tinkaho da ƙasa, Allah ya ba su sa'a. Ni dai abin da nake tinkaho da shi shine Islam. Ya ku mutanen Zindar, da me kuke tinkaho? Da me kuke tinkaho? Da me kuke takama? Duk wanda da musulunci yake takama ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaushe zaka zo ka ce zaka raba wannan al'umma? Kwanan nan mun yi taron agaji, mun yi atisaye na shekara-shekara na 'yan agaji a garin Bauchi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda bai je taron ba to bai taba ganin taron 'yan agaji da suka taru a wurin ba. Barista Rijiyar Zaki da ya je ba da takarda, ina jin jawabin da ya ce wallahi da naga jama'an da suka taru a wurin 'yan agaji kawai zalla, na ce wa'annan in za su rinka hada sadakar naira 100-100 kowane sati, ya ce wallahi za mu gina university a ko'ina a Najeriya. Su kadai za su iya riƙewa. Daga nan Nijar 'yan agaji sun je, daga Ghana 'yan agaji sun je, daga Kamaru 'yan agaji sun je, daga Benin 'Yan agaji sun je. Daga Togo 'yan agaji ƙasa bakwai suka shiga Najeriya. Aka yi taro sati guda aka tashi. Kai, mu da muke maganar gina ECOWAS ta Ahlus Sunna Afirka, mu da muke tunanin sayan jirgin sama na yawon da'awa, in zan zo da magaran da'awa ba zan kwana ba, in cewa amarya zan je da magaran daga Abuja, ga nan ina dawowa. Ina gama wa'azi jirgin suna ɗauke ne mai da ni. In za mu gayyaci malamin sunna daga Yamai ba sai ya kwana a Najeriya ba, mu ɗauko shi mu kawo shi da'awa ya koma. Daga Ghana mu tura a ɗauko a yi da'awa a koma. Daga Kamaru mu tura a ɗauko a yi da'awa a koma. Mu da wannan shine focus namu a halin yanzu. Kar ka yadda a ji harshenka ya zagi ɗan uwanka musulmi, ko a garinku ko a ƙasarku ko a wace ƙasa, matuƙar musulmi ne, kame harshenka. Ba abin da ke kai mutum wuta da gaugawa kamar wannan harshen. Duk abin da harshen nan ya faɗa sai an rubuta. Ƙur'ani ya ce wa inna alaikum
Wa inna alaikum lahafizin.
Su wane ne?
Kiraman katibin.
Yaya suke?
Ya'lamuna ma taf'alun.
Iz yatalaqal mutalaqiyani.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم.
Gaya musu.
بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Gaya musu.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada.
بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Tambaye su.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ana rubutawa ko ba rubutawa?
كلا.
Yayi dan gari.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Kai su wuta ka baro.
ونرثه ما يقول وياتينا
Farda. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Duk waɗannan ayoyin sako guda ɗaya suke kisarwa. Duk abin da ka faɗa an rubuta. Wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce tare da ku akwai masu kiyaye duk abin da kuka yi ji Allah. Akwai wanda muka sa suna lura da ku. Ka shige ɗaki ka kulle ɗaki bai kullu ba, suna ciki. Ka shiga ofis ka kulle, o baya ba zani, suna ciki. Kun shiga lugu an yi kuskus suna nan, suna nan in ji Allah. Suna nan in ji Allah. Wa inna alaikum, Allah ya ce kiraman katibin. Wayannan mala'iku masu daraja sakatarori ne da suke rubuta duk abin da kuka aikata. Duk abin da ka faɗa an rubuta, duk abin da ka faɗa. Kuma ya alamu da ma taf'alun, ba abin da zaka yi ba su sani ba. Suna nan suna rubutawa, suna nan suna rubutawa. A wancan ayar Allah ce ya talaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Ay anil yamini qa'id wa anil shimali qa'id. Sai aka ce anil yamini wa anil shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin, ba abin da zaka furta. In ka ga dama ka faɗa da ƙarfi, in ka ga dama ka faɗa a hankali, in ka ga dama ka faɗa a social media, in ka ga dama ka faɗa a gidan rediyo ko a gidan talabijin, in ka ga dama ka yi kuskus, Ko ka yi a hankali a hankali, ko ka yi da ƙarfi, oho. Wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Ko ka bayyana ko ka ɓoye, ya rage naka, inji Allah. Shi Allah ya alamu sirra, ya san sirri. Kai wa akfa, ai wa akfa min sirri, abin da yafi sirrin ma ɓoyuwa Allah ya san shi. Aikin suke na rubutawa. A waccan aya Allah ya ce am yahsabuna, masu surutun nan kan ko suna tsammani ne anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, ba ma jin sirrin da suke da gana wanda suke yi, ko sun ɗauka ba ma sauraron su ne, ba ma jin su, inji Allah. Allah ya ce bala, muna jin su, inji Allah. Mun ji abin da suka faɗa, inji Allah. Mun saurari abin da suka faɗa, inji Allah. Ba ma sauraro kawai ba, wa rusuluna ladaihim yaktubun. Manzanninmu suna nan suna rubutawa, inji Allah. Suna nan suna rubutawa. Kai ka ɗauka an gama. Kai, shedan bai da mutunci. Wallahi shedan cikakken ɗan iska ne. Wallahi shedan bai da mutunci. Idan shedan ya wani rashin mutuncin, kaga ya canja ɗan adam kaman ba ɗan adam ba. Sai ka shiga social media kaga mutum daga Najeriya ya kafa kyamara, wai shi ɗan Najeriya da ɗan kishin ƙasa, ya ce don mutanen Nijar gaba ɗaya, da manyansu da ƙananansu, da mazansu da matansu, Allah ka ko ya tsine musu albarka. In ya gama tsinewa kuma sai a samu ɗan dagaji shi ma daga Nijar, sai ya ce mu kuma za mu masa raddi, shi ma sai kafa tashi, ya ce dukan Najeriya daga bangonta ta gabar zuwa bangonta ta yamma, da bangonta ta kudu zuwa ta arewa, tun daga zamanin su Tafawa Balewa aka gangaro, aka gangaro, aka gangaro, har zuwa Mustabola. Da Allah ni kaɗai na ji wannan. Farfesa Basir, kai ma ka ji su? Farfesa ya ce ya ji su. To yanzu don Allah kana tsuguda daga Najeriya, ka ce kai musulmi ne, sai ka ce mutanen Nijar ɗin Allah ya tsine musu gaba ɗayansu. Nijar ɗin akwai sama da mutum miliyan 27. Sama da mutum nawa? A cikin miliyan 27 na akwai mahaddatan Ƙur'ani. Ƙarya nake? Akwai limaman Juma'a. Ƙarya nake? Akwai sarakuna masu mutunci. Ƙarya nake? Akwai sojoji masu mutunci masu kishin ƙasarsu. Ƙarya nake? Akwai mata masu sa hijabi suna yi wa mijinsu biyayya. Akwai 'ya'ya da suka yi wa uwarsu ladabi, suka yi wa babansu ladabi. Akwai dattawa da suka reni yara suka ba su tarbiyya. Duk waɗanda ka tattara suka ce ka tsine musu albarka. Kuma wai ranar tashin alƙiyama kuma ka ɗauko komatsanka ka fito filin ƙiyama ran tashin alƙiyama, baka da hankali. Duka gama wannan iskancin? Kuma ka yadda ka shiga kabari? Wallahi kar ka yadda ka shiga kabari. Ka shiga kabari? Ka shiga kabari kuma? Da mutane da ka tsine wannan, wasu sun mutu, wasu suna da rai. Ya za ka ce ka same su duka ce su yafe maka? Ya za ka yi? Kana jin Allah baya hisabi? Kana jin shi kenan ka tsine wa banza, ka zagi banza? A cikin su da akwai waliyan Allah, akwai yan aljanna, akwai wanda Allah ke kishin su. Wanda ka gama wannan shekantaka kuma ka shiga kabari dan ladi? Ka sa kyamara, ka ce duk 'yan Najeriya ka tsine musu albarka. Wajen mutum miliyan 250. Miliyan 250 ɗin nan akwai mahaddatan Ƙur'ani, akwai maluman addini masu tsoron Allah, akwai mata masu biyayya ga Allah, Suna wankan janaba, suna wankan haila, suna sa hijabi, ba ta saba wa miji, ba ta zina, ba ta taɓa yi ba a rayuwarta. Mumina ce gafila, banda tasbihi da tahmidi da bin Allah ba ta da aikin yi. Ba ta san ka ba, ba ta taɓa jin sunanka ba, ba abin da ta haɗa ku. Wai kai ka fusata, kishin ƙasa ya taso, ka tsine mata albarka. Kuma ka ɗauka ka tsine wa banza, an je lahira ba abin da zai faru. Anya ɗan asabe? Laifi me suke maka? In akwai 'yan Nijar da ba sa son 'yan Najeriya, duka 'yan Nijar ne? In akwai 'yan Najeriya da ba sa son 'yan Nijar, duka 'yan Najeriya ne? Bisa wani dalili? In ban da rashin mutunci irin na shaidan, in ban da rashin kunya irin na shaidan, dan me? Me ya zafi? A kana kishin shugaban ƙasar Najeriya ne, shekara nawa zai yana mulki ya tafi?
8.
Wannan in Allah ya ga dama kenan. In Allah ya ce sauka sati mai zuwa, zai ce ba zai sauka ba? Idan kana kishin shugaban ƙasar Nijar da shekara nawa zai tafi? In Allah ya ce sati mai zuwa ya tafi, akwai mai iya hana shi a Nijar? Idan Allah ya ce mala'ikan mutuwa ya ka dirka Najeriya ka ɗauko mun ran Bola Tinubu, ka bi ta Nijar ka haɗo da, akwai wanda zai iya hanawa? To menene ribar ka a ciki? Shani ne ya ce ka tsine musu? Bola Tinubu ne ya ce ka tsine musu? Rigimar su ta rigimar su mana, dama tana karewa ne? Ba masu mulki ba ne? Ba ta karewa. Sarki goma, zamani goma. Ba laifi ne kai ƙasar ka addu'a Allah ka tsare mun ƙasata ba, annabi ma yayi wa ƙasarsa. Ba laifi ne ka so ƙasar ka ba, annabi ma ya so ƙasar shi. Annabi Ibrahim ya so ƙasar shi, ya masa addu'a. Ba laifi ba ne. Amma abin da ake so a nuna maka shine san ƙasar kar ya wuce san musulunci. Kishin ƙasar kada ya wuce kishin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka so ƙasar ka daidai da kake son Allah, sunan ka ɗan wuta. Ba ma ya fi yadda kake son Allah ba. Allah rama. Na ga wani ce yana hararata. Je ka cikin suratul Baqara ya gane ba daga gobe na zo da ayar ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi
Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Mu je gaba, mu je gaba.
Wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
Mu je gaba, mu je gaba.
Walau tara alladhina zalamu Al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a.
Ina so in ji ka kai su wuta. Kai su. Sannan.
Wa anna Allaha shadidul azab.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakizu min dunillahi, wanda sai samu wani abu ba Allah ba. Ƙasa Allah ce? Ta zama min dunillahi ko ta zama min dunillahi ba? Koma bayan Allah. Ƙasa Allah ce ko koma bayan Allah ce? Yana san wa'annan. In shugaban ka na siyasa ne, Allah ne shi? Ko min dunillahi ne? Min dunillahi ne. Koma bayan Allah ne shi, ba Allah ba ne shi. Yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Waɗannan ba masu imani ba ne. Ya za ka gane wannan? Shine mafhumul mukhalafa. Sai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka imani, su kan ashaddu hubban lillah, tsarin soyayya su wa Allah suke. Sun fi son Allah fiye da babansu, sun fi son Allah fiye da uwarsu, sun fi son Allah fiye da anguwarsu, sun fi son Allah fiye da garinsu, sun fi son Allah fiye da ƙasarsu, sun fi son Allah fiye da gidansu, sun fi son Allah fiye da ƙabilarsu, sun fi son Allah fiye da motarsu, sun fi son Allah fiye da amarya, uwar gida, tsakar gida, ƙuryar gida, babban ɗan auta, ya gongo, kawu, babba, ya fendo, ya gana, ya gwal gwal, duk.
Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ba laifi ne ka so ƙasar ka ba, dole ka so ƙasar ka Nijar, ƙasa mai albarka. Nan Shehu Dan Fodiyo ya fara tashi, ko ba daga nan ba? Na je Toro har Sahaliyas na je, inda Shehu yake zuwa ya dan zauna ya sha iska ya rubuce rubuce. Masallacin da ya gina, na kai ziyara masallacin, na san masallacin. Da ya taso daga nan ina ya koma? Najeriya. Ta ci albarkaci kuma ta ci albarkaci ba? Ta ci albarkaci. Ba laifi ba ne. Kuma wallahi ina rantsewa da girman Allah, duk Afirka, Afirka kaf gaba ɗayanta, ba ƙasashen da nake so kamar ƙasashen nan guda uku, da Najeriya da Nijar da Ghana. Duk Afirka ba ƙasashen da nake so kamar wannan guda uku, saboda su ne injin tafiyar da'awa a Afirka gaba ɗayanta. Wallahi in naga ɗan Nijar ji nake kamar naga ɗan uwana, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi haka nake kallon sa. Idan naga ɗan Nijar wallahi ji nake kamar in ɗauko shi in goya a baya. Shi yasa sai da nayi addu'a na ce ya Allah karka kashe ni bai yi aure a Nijar ba.
Allahu akbar.
Kuma Allah bai kashe ni ba, sai da na saɗaɗa na saɗaɗa na samu wata yan beauty faka faka ne faka faka ne. Yanzu haka je kala ba sarkai na suna nan. Ko sanda muka je wa'azi barzan ga alarama sun kawo Mustafa, sun kawo ziyara, sun kai da mu ko ba su zo ba? Sun zo. Duka su sun sha rawanin na irin na buzaye malam an. Sai na tambaya sunan rawanin, aka ce wai turgudi ne ko turgudi. Wanda yasa akwai garin da muka je wa'azi cikin ƙasar ta wani alarama, wani ya kawo mun turgudi ya ce ni ma in daura. Na ce kayi daidai. Kawai na daura ni ma na zama wani buzu-buzu haka nan. Allah na ci gaba da tada kura. Ina muzurai haka nan, ina zara ido haka nan. Ko wannan wa'azin da aka yi, taron da aka yi na 'yan agaji, wallahi muna sama zaune high table da na hango ɗan agajin Nijar. Ɗazu ma wani ya zo yake ce malam ina cikin wayanda ka hango ka kira mu a sama. Yana nan? Wane ne? A kai zo daga nan gudu. Daga hannu kai kabara.
Allahu Akbar.
Da shi da wasu kwamandojin agaji. Daga sama na rashin kira mu wayancan 'yan agajin Nijar. Suka zo muka gaisa, ina wane, ina wane. Muka ƙara yin ta'aziyyar rasuwar shugaban kitabu was sunna. Bayan mun gama na ce to ku zo. Sheikh Balalau wayannan 'yan agajin Nijar ne. 'Yan agajin Nijar Malam Kabiru mai jama'a. Assalamu alaikum, aka gaisa. Na ce mu ƙara gaba wannan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ga 'yan agajin mu na Nijar. Dokta ya ce alhamdulillah. Suka nace ku zo ku gaida babban malami na da ya karanta da ni, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. Na ce ana gafarta malam, ga 'yan agajin Nijar, addu'a nan da kake mai su ma a musu. Duk duniya ba wanda nake so kamar da ƙasashen guda uku. Kuma da Najeriya za ta rikice nan zan gudu. Ba? Na samu wurin makalewa ko ban samu ba? Zamanin Jonathan da ta yi zafi ta yi zafi ta yi wuta, na ce wannan yana cin zaɓe zai kama mai kulle don mun masa wuta da yawa. Ya mai na zagaya na nemi gida. Shugaba Balalo da Malam Yakubu suka tsaya a Maradi, na ce Maradi bakin boda Allah ya sauka, na ƙara gaba. Rigimar Boko Haram da ta ci jihar Borno da jihar Yobe, da Allah bare barin Borno da Yobe da suka gudu hijira duka ina suka shiga? Ina Difa, duk suna nan Difa. Akwai wanda rigima ma ta ƙare an ce ya koma, ya ce wallahi ba zai koma ba, shi ya zo kenan. Wasu sun